Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi. Makawan ruhi. Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi.
Wato dalilin da ya sa suke fasalta soyayya da kawalwalniya shine duk rintsi duk wuya, mai ƙaunarka shi ke bibiyanka a kowane hali. Ina so ki ƙara bani dama domin in taimaka miki. Labarina ba mai daɗi ba ne. Idan kika ji, ke za ki fara alawadai da ni, saɓanin iyayena da suka tsine mu.
Ya Ubangiji, ka fi kowa sanin halin da nake ciki a sanadiyar ‘'yata Lantana. Ya Ubangiji, ka kare ta a duk inda take. Ka tsare ta daga sharrin mutum har sharrin aljan. Na ka kare min ita duk inda take.
Ai kuwa Allah ba zai karɓi addu'anki ba. Ubangiji Allah ba zai karɓi addu'o'inki ba. Saboda a matsayina na uban wannan yarinyar, amma ta saka ni a cikin irin wannan kunci da takaici. Saboda haka a kowace rana sai na la'ance ta, kuma wannan la'anta sai ta bi ta.
Kana uba, kana lalata ‘'yarka. Ko da mutum ta kashe ai bai kamata ka tsine mata ba. Eh?
Uwata ce ita? Na ce uwata ce ita da ba zan la'ance ta ba?
Ba uwarka ba ce, amma jini ka ce kai ka haife ta.
Amma ita jini na ce take jefa ni a cikin irin wannan kuncin da takaici? Ita ta san da haka ne? Ke, dala ba gudun wuce.
Ni ma ba ɗakina ba ne, amma ina da iko da mai ɗaki. Ki kwanta a nan, in ya so da asuba sai mu ci gaba.
Na gode. Amma ai da ka tsaya mun ci abinci in ya so sai ka tafi.
Kar ki damu, ki ci abincin saboda kin fi ni buƙata.
Na gode. Sai da safe.
Shakka komai zai iya faruwa da ni idan har gari ya waye mutane suka ga wannan baiwar Allahn a ɗakina. Gaskiya akwai matsala. Kai, gaskiya dole na je na fitar da ita daga ɗakina. Duk ma inda za ta tafi.
Ya Ubangiji, ka nuna min Sadiq domin na kuntata masa kamar yadda ya kuntata min. Ya Allah, ka cika min burina.
Makawan ruhi. Cin zarafi ba shi ya kamata a yi wa ɗan adam ba, yayin da yake cikin rayuwa da bala'i da u'uba. Tausayi har da jin kai ga mai laifi bai zama kuskure ba. Wulakanci da kyara ba shi ne gyaran ɗan adam ba. Da lalacewar naka naka ne, kar da ku ɗora gaba. Makawan ruhi.
Karki takwara, a so ba a jurewa haƙƙi. Makahon ruhi na tsindima tuni yayi man sartse. In kin lura yanayin so yayi kamar tarko. Makahon soko bai gani balle ma sauraro. Sawun tahiya bai kama da a ce gauraki ne. Karki sani na zauna kulle yau mun nai raki, na fitowa ne don gamo da katarki mun ɗauki. Makahon ruhi yayi mun duhu yau ba na gani, yayi mun talala zuciya zai tayi gaman kairi. Yau gani a ƙas mai makawan so yayi mun nufi. Saka aliya ta fito na yi hangen alkairi, zo ya ki taho.
Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi.
Karki takwara, a so ba a jurewa haƙƙi. Makahon ruhi na tsindima tuni yayi man sartse. In kin lura yanayin so yayi kamar tarko. Makahon soko bai gani balle ma sauraro. Sawun tahiya bai kama.
Sadiq, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ci amanata. Ban taɓa haɗuwa da mugu, macuci, azzalumi irin ka ba. Ka raba ni da iyayena, Sadiq.
Yau ba na gani. Yayi man talala, zuciya zai ta yi gaman kairi, yau gani a ƙas.
Kai, turka shi. Gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne. To mafi kyawu ka hanzarta ka bar garin nan tun kafin wani abu biyo baya.
Ta ya kenan abokina? Ban fahimce ka ba.
Ta hanyar tseratar da rayuwarka, saboda laifi dai ka riga ka aikata shi. Ba mafita.
Kana ganin ba wani sauƙi ko mafita da zan tseratar da rayuwata?
Ban san wace mafita za mu bi ba. Kawai dai shawarar da na baka ita za a bi. Kai maza maza ka bar garin nan kafin wani abu ya biyo baya. Gaskiya.
To na ji, menene mafita? Domin wallahi kaina ya kulle. Na rasa ya zan yi.
Shawarar nan dai da na baka ita kawai za a bi. Ka hanzarta ka bar garin nan ba tare da kowa ya sani ba. Shi ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda Allah, sai ka aiki yaro ya je shi ya yi zamansa kamar ya ci shirwa shiru. Ai koma menene ya kamata yaro ya dawo gida ya ma bayani. Saboda Allah da Annabi. Ko me yasa wa'annan yara suke haka ne? To Allah dai ya shirya mana su. Haba. Ma ɗauko a shana fa, bari in je ɗaki. Shi ko wannan yaro Allah ya shirya min shi. Ka je ka zauna ka yi shiru? Ka san halin babarka ba zai kwanta ba? Allah ya dawo da shi lafiya, ina nan in zo in ji irin ƙaryar da zai mun.
Kaga, ka hanzarta abokina, tashi riƙa ka, kai maza ka mafita ka bar garin nan. Gaskiya.
To idan na bar garin nan, ina kake tunanin zan je?
Kawai ka koma birni ka ci gaba da rayuwarka. Har Allah ya kawo mafita da sauƙi a cikin wannan al'amari.
Haka ne.
Bari in fita in duba idan Umma bata zakar gida, sai mu lallaba mu fita, saboda ba na so ko ita ta san abin da ke faruwa.
Yanzu dama baka je inda na aike ka ba? Kuma ni yanzu a tsammani na ma har ka dawo ne.
Yanzu zan je, aya haƙuri.
Ashe kana nan kana galantoyinka kawai. Kai, amma wannan yaron baka kyauta ba wallahi. To ka ga ga wannan. Dama na zo zan hura wutan na ga babu ashana kuma baka dawo ba. To gashi ka siyo min ashana guda ɗaya. Sauran ka siyo min lemun kwalba.
Wane daga ciki?
Mai daɗin nan dai.
To.
Duba, na roƙe ka dan Allah kar ka je ka zauna. Dan Allah kar ka zauna.
Yanzu nan insha Allah zan dawo.
To kai maza ka dawo.
Ba damuwa.
Akwai matsala ne?
Oh.
Oh. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda training.
Allah ya tsare. Akwai aiki a nan gurin. Ikon Allah. Ka shirya mana yaro. Shi addinin musulunci.
Am ranka daɗe, ka ji abin da ya faru. Yanzu haka mu ma neman shi muke, kamar yadda muka samu labarin kai ma kana neman shi.
To, Allah ya tsare mu ya kuma kyautata ƙarshen mu. Ita kuma Allah ya ji kanta.
A to amin malam. A muna ganin mu za mu koma. In ya so idan akwai yiwuwar dawowar mu sai ka sanar da mu, insha Allah za mu dawo.
To, ba matsala. Ni kuma a duk lokacin da kuka buƙace ni, insha Allah za ku samu ganina. Zan ba da gudunmawa 100%.
To ba da Sai ka ji mu.
Mun gode. To na gode. Na huta lafiya. Na gode labai. Na gode. Allah bayyana wannan yaron Abubakar. Idan kuma ba laifinsa ba ne, Allah ya tona asirin duk wanda ya mushi wannan abu.
Karki takwara, a so ba a jurewa haƙƙi makahon.
Kai, ni wannan yaron wani irin yaro ne? A ce aike abu kalilan tuntuni har yanzu bai dawo ba. Tuntuni yanzu haka yana can yana wasa. Kai, har yanzu bai dawo ba. To Allah ne ya sa lafiya, in dai lafiya ne duk da sauƙi tun da na saba da halin shi. In na aike shi sai san da ya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina zuwa.
Don gamo da katarki mun ɗauki makahon ruhi yayi mun duhu yau ba na gani. Yayi mun talala zuciya zai tayi gaman kairi yau gani a ƙas. Mai makawan so yayi mun nufi. Saka aliya ta fito na yi hangen alkairi. Zo ya
Malam Musin, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Ai na ɗauka ba zan gane shi ba, sai kuma gashi na gane shi. Da farko dai kai mamakin kiran sunanka da ne kai tsaye. Sunana Detective Ahmad, kuma tare da abokin aiki na muke neman ka tun jiya.
A sunana Detective Abubakar Jamu.
Ina jin ku.
Idan ba za ka damu ba, wasu tambayoyi muke so mu maka akan wani wai Abubakar.
Abubakar kuma? Ai ni ban da wani aboki Abubakar.
To ai dama mu ba mu tambaye ka kana da wani aboki Abubakar ba.
Haka ne. Ranka daɗe, yanzu me kuke buƙata?
Dama tambayar da muke so mu maka akan mutumin da muke tunanin ka sani ne, kuma ka ce mana baka san shi ba. So ina tunanin tambayar ba ta da wani muhimmanci. Kawai za ka iya tafiya.
A Malam Musin.
Wayo ni kaina, yaya zan na shaida lakanin ƙauna so ne ambatansa mai sa rai nishaɗi. Makawan ruhi, makawan ruhi. Na san so tushen da samaradi ne. Dacen haka ya zam cikakken buri ne. Wanda ya yi rashin haka zai ta misali ne. Yawa gane a ƙangi mai wuyar sha'ani. Makawan ruhi fitarsa yana da wuya. Makawan ruhi, ruhi ne maka. Yau na zama sauna akan so ne. Wayo ni kaina, yaya zan na shaida lakanin ƙauna so ne ambatansa mai sa rai nishaɗi. Makawan ruhi, makawan